Majalisar Dattawan Amurka ta tabbatar da ingancin zababben shugaban Amurka Joe Biden tare da mataimakiyarsa Kamala Harris a safiyar Alhamis 7 ga Janairun shekarar da ake ciki ta 2021, inda hakan ya kawo ƙarshen tsawon daren Larabar da aka kwashe cikin rudani da tashin hankali a Washington, sakamakon ta da ƙayar bayan masu tsatsauran ra'ayin goyon bayan shugaba Donald Trump da suka yi a lokacin zamar majalisar, wanda hakan ya zama tashin tashina irin ta farko da aka taɓa gani ta faru a Capitol ɗin a wannan zamani. Ga waɗanda suka tada ƙayar baya a majalisar mu a yau, ba ku yi nasara ba, tashin hankali baya yin nasara. Mataimakin shugaban ya faɗi haka ne a zaman majalisar karo na biyu bayan awanni da garkama majalisar da aka yi sakamakon 'yan tada ƙayar bayan da suka mamaye ta ta hanyar fashe-fashe da dannawa ciki da ƙarfin tuwo. Biden da Harris dai sun sha da ƙuri'un muhimman wakilan zaɓe 306, a inda Trump da Pence suka samu ƙuri'u 232. Ƙuri'u 270 ne ke tabbatar da nasarar shugaban ƙasa a Amurka ga wanda ya fara samu. Jim kaɗan bayan tabbatar da sahihancin zaɓen, Trump ya ba da sanarwar ya yarda da kayan da ya sha, duk da bai yarda da sakamakon zaɓen ba, ya ce zai miƙa mulki cikin ruwan sanyi a ranar 20 ga watan Janairu. 'Yan majalisun jam'iyyar Republican 12 ne suka sha alwashin ƙin amincewa da sakamakon zaɓen jihohi shida a jiya Laraba. Amma a daren jiya Larabar wasu daga cikin 'yan majalisar dattijai suka janye daga kan ƙudurinsu, ciki har da Kelly Loeffler, 'yar majalisar dattijai daga Georgia, waje ta sha kayi a zaɓen da aka sake. Badakalar da ta afku a Capitol ɗin sakamako ne na watanni da shugaba Trump da magoya bayansa suka kwashe suna ƙoƙarin murɗa zaɓen shugaban ƙasar na shekarar 2020 ba tare da ƙwararan hujjoji ba. Shugaba Trump ya yi zaton mataimakinsa Pence zai goyi bayansa wajen murɗa zaɓen, to amma Pence ya gwada masa cewa duk gudun mutum ba zai iya tserewa inuwarsa ba, inda ya nuna wa Trump cewa ba shi da wani hurumin yin hakan a dokance. Magoya bayan Trump ɗin masu tsatsauran ra'ayin sun kutsa cikin ginin majalisar ne bayan Trump ya ingiza su da cewa su kwato zaɓen da aka ƙwace musu.
Now it is up to Congress to confront this egregious assault on our democracy. And after this, we're going to walk down, and I'll be there with you. We're going to walk down to the Capitol.
Ashli Babbitt, 'yar shekaru 35 kuma tsohuwar soja saman Amurka, ta mutu har lahira a yayin da take ƙoƙarin haurawa ta tagar da suka fasa a ƙoƙarin su na shiga cikin majalisar sakamakon harbinta da 'yan sanda suka yi. 'Yan jam'iyyar Democrat da dama sun yi kiraye-kirayen Allah wadai da Trump, inda tuni 'yar majalisa mai wakiltar Minnesota wadda suka taɓa yin takun saƙa da Trump, wato Ilhan Umar, ta ce ta fara rubuta takardar neman tsige Trump ɗin ba tare da jiran miƙa mulkinsa a makonni biyun da suka rage masa a ofis ba. Ƙalubalen da Trump ya fuskanta dai ba daga wurin 'yan jam'iyyar Democrat kaɗai ba ne, don kuwa hatta 'yan jam'iyyar ta Republican sun yi tofin alatsi ne akan wannan lamari. Nazir Ahmad Hausawa, Sarewa Radio International daga Washington DC.